Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Kamar da kuke gani ba, na yi alƙawarta cewar insha Allah zan nemo muku hanyar da za ku iya ku je ku siyo coins da kuɗin ku ku kawo shi zuwa wallet ɗinku. So abun yana yawa mutane wahala, ko kuma kana so ka sai da coins ya shigo ya zama maka direct, ka sai da shi kuɗin su shigo maka direct to account ɗinka, kamar yadda ake amfani da Luno a da kenan, dan da ake amfani da irin su Roqqu. So tare mutane suna yawan yi mun comment cewar ya za a yi mu iya mu siyo coin da kanmu, ko kuma mu iya siyo mu sai da coin ɗin mu tura shi tare da wallet ɗin. To insha Allah zan yi ƙoƙari na nemo ku hanya guda uku wadda za mu iya mu siyo coins, sannan kuma mu ringa swap, ko kuma mu ringa exchange, ko kuma mu ringa tura kuɗin nan, mu mai da coin nan ya zama kuɗi zuwa wallet ɗin mu. Amma kafin mu ga cikin wannan bidiyon to din, idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin ba, roƙonka nake da Allah da kai mana subscribing, sannan kai mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato idan kai subscribing, akwai wata ƙararrawa da zaka taɓa ta buɗe kunnuwa, ma'ana ka buɗe kunnuwanta, da zarar na ɗora bidiyo ko mun ɗora bidiyo zaka samu notification. Insha Allah liking da kuke mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen neman muku abubuwan da za ku amfana, sannan ku sanya za ku yi da shi. Wannan shine feature, ko kuma in ce maka yadda aka yi wannan ainihin application da nake so in baku a ƙasan description ɗin nan, ta yadda da zarar mun riga mun fara ainihin aiki da shi, kowa zai je ya download. Kawai ka duba ƙasan description, za ka ga link ɗin wannan application, ka je Play Store ka downloading din successfully. Insha Allah zan kwatanta muku ta yadda za ku yi ku downloading din successfully. Idan ka duba nan gurin ba, na zo Play Store, wannan shine USDT wallet buy trading coins. So abin da nake so da kai anan ba, lalle ka bi doka, ka bi kuma yadda na yi. Insha Allah ka je ka downloading din wannan, ka buɗe account successfully, kan nan sai mu zo mu saka kuɗin mu mu siyo coins ta cikin wannan guri, ko mu zo mu kawo shi a nan. Abin da za ka yi, ka zaɓi Gmail ɗin da kake so a nan gun ka yi rajista da shi. In kai clicking ka taɓa Gmail ɗin, zai kawo Gmail ɗin da ke a wayarka, sai ka choosing ɗin email ɗin da kake so ka yi registration da wannan application successfully. So idan kai clicking ka yi register successfully, za ka feature da irin tsaron da ya kamata ka sa masa. Nan yana da buƙatar ka sa masa password, sannan sai sa thumbprint. Bayan na saka password, na son sa thumbprint. So da akwai abubuwan da zaka zo ka set up da agreement da zaka yadda da su a cikin wannan application, ta yadda idan kana so ka siyo wani coin zaka iya ka siyo. So sannan da akwai kuma hanyoyi da dama da zamu iya nuna muku. Wannan hanya ce ta farko a cikin hanyoyi guda uku ko guda huɗu zan kawo muku ta zamu je mu siyo coin ba tare da mun samu matsala ba. So a nan gurin akwai wani setup, akwai wasu abubuwa da farashin coin da kake gani a nan da za ka yi kamaka kawai ka bi follow and instruction, ma'ana ka bi doka, ka yi abin da ake so ka yi. Siyo coins yana da matuƙar haɗari, musamman ta inda baka san a gurin wa za ka siyo ba. Za ka iya ka shiga hannun wanda idan ka tura masa kuɗi ya ƙi ya tura maka coins, kuma ya ce ko ya riga da ya tura maka. So amma idan ka bi irin wayannan procedure, ma'ana ka bi irin wannan dokoki, insha Allah ba za ka samu matsala ba. Nan account setting ake yi, za ka iya ka ɗau pictures naka, kai setting account naka, ka sa mai tsaro irin su factor, two factor authentication da irin su tsaron da wannan abun ba zai iya samu maka da damuwa ba. Misali, ka ga nan gurin ba, nan QR da wajen wallet address naka kenan da zaka iya kai receive ko kai send ta wannan application. Ba wai iya coin ɗaya zaka siyo ba, yawancin coins da ka sani a nan gurin suna da yawa wayanda kake nema. Kai za ka yi searching ka nemi coin da kake so ka siya. Zan dai shiga nuna muku ta yaya abin yake kasancewa. Nan akwai receive, akwai send. Wato wannan na taba maka a nan gurin ba, kaga ga wallet address ɗin da zaka ɗauka a nan, ga kuma komai a nan gurin wajen receive naka kenan, ko kuma za ka yi send. So akwai abubuwan da baka sani a nan ba da yawa. Lalle yana da kyau a ce ka bi ta wannan application, ka yi shi one by one, ka bi ka shiga ko ina da ina kafin mu zo mu sa kuɗi mu siyo coins a cikin wannan apps mai suna USDT wallet buy coin and sales. So buy, za ka iya zuwa ka yi amfani da kuɗinka ka siyo wa'annan. Kana gani cryptocurrency ne, ma'ana coins coins ne, ka gansu a nan gurin, ka gansu burjik a nan gurin, sai ka lissafa. To depend da abin da kake da buƙata ka je nema da ka siya a cikin wannan application. Don so tare mutane suna so su siya abu, idan an ce zai siya, to ba su da wanda za su yi linking da shi, saboda mu a Najeriya an sa mana tsaro wanda ba kowa ne zai iya ainihin harkar cryptocurrency ba. Dole sai ka yi wasu dabaru, ka ɗan yi wasu abubuwa kafin ka samu ka san yadda za ka yi linking ɗin account ɗinka to banki. A yanzu ba za ka iya kan linking ɗin account ɗinka direct to banki da za ka je direct ka siyo abu ta Paystack ko wani abu ka sa katin ka ba. Idan aka gane ka transaction a haka, lallai za ka iya shiga matsala, za ka shiga hannun EFCC. Gwara gwara da muka samu sauƙi a kwana biyun nan, mun samu sauƙi saboda an samu an fara ganin harkar Crypto za ta riga ta ɗagu a duniya. An ɗan yi mana wani abu don wani abu ne, saboda ita harkar e-naira musamman yanzu ana kan gyare-gyare akan ta. Ba za mu iya ƙara cewa komai akan ta ba har sai mun ga abun da muke da buƙata an mana gyare-gyare akai. So a nan gurin ba, wannan gurin idan ka zo za ka iya lissafai, za ka ga abubuwa da dama a kai. Za ga akwai coins din da kai a karan kanka baka taɓa ganin su ba a nan gurin. So akwai gurin searching dai kawai za ka iya kai searching, ma'ana ka rubuta sunan coins ɗin da kake ganin kana da buƙatar ka siya, kawai sai ka siya a gurin, sai ka yi taɓa abin da ranka yake so a gurin. So babu, idan ina son yin searching ɗin coins a nan gurin, zan iya zuwa na rubuta. Misali, kaga kamar na rubuta a nan gurin Dogecoin, kaga Dogecoin ya zo. Idan shi nake so in sai, ana clicking sai in siya. Ban ce ka sa kuɗin ka siyo coins a nan ba, a'a. Idan kuma kana ganin ba sai na maka video tutorial na wanda zaka ka siya ba, go ahead, zaka iya kai ƙoƙari da intelligent, saboda ba kowa ne dama sama manufar ba wai an fi ka iya bane. Manufar abun dama tutorial ɗin a kama hannunka a nuna maka abun da yake dace ka yi kafin. So ana nuna maka ko kuma kai ka je ka yi abun da ka san ya dace kawai a gurin. So a nan gurin kana so ka searching ɗin duk wani coin da kake so ka yi, za ka searching. Ga misali ma na maka na irin searching irin su Shiba da sauransu. So a nan gurin ana da buƙatar ka zo ka yi searching ɗin coin da kake so ka siya, sai ka clicking. Bayan ka riga ka yi setup ɗin a cikin account ɗinka, kawai ka an ka siyo coin ɗin da kake so. Za ka iya zuwa ka zama dealer kake rabawa da mutane. Don lokacin da ka je ka siyo coin ka sawo shi a wallet ɗinka, misali ka siyo kamar 100,000, masu neman naira 2,000, 3,000, za ka zo ka sa musu a price, kawai ka zo kana saida musu. Kaga wannan the latest way a nuna maka hanya. Nan ka duba nan gurin ba, wasu coins ne, manyan coins da suke a saman nan, za ka gansu akwai an riga an saka musu sunan su da kuma ainihin price nasu a nan gurin. Mu je setting. So a cikin setting nan ka gani wannan account bai da tsaro sosai, za ga account din is not strong. So ka bi procedure. Bari mu je mu ɗauki pictures. Bari mu ɗauki fuska ta mana a nan gurin. Bari ya allowing camera, ma'ana ta ɗau fuska na a nan gurin. Ina so ta ɗau fuska na a gurin, na sa fuska na a screen don na ɗau pictures, cewar ina so na sa pictures a cikin wannan abin na a ciki. So babu, idan ka lura a nan gurin, so babu, na yi capturing pictures kawai so nake da in linking da shi, ma'ana sa in ba na so kuma shiga galleries na ɗauko pictures da nake da buƙata sai na sa. So babu, ka gane gurin na setting. To setting ɗaya kenan, na saka pictures. So da akwai tsaro irin su factor da dai irin Gmail, kai adding Gmail. Zan kwatanta maka misali da ake ana adding Gmail. Idan ka zo nan gurin security inda ka shiga, za ga security ga suna akwai abubuwan da aka sa, za ga wani on, one off, kuma za ga wasu is not strong. So kai adding, ma'ana kai kakkara, za ka gani ga procedure, ka tsaya ka samu lokaci ka karanta ka gani, ka samu procedure ɗin nan ka bi ta one by one. Nan gurin na son adding in Gmail, ma'ana ka ƙara wani irin Gmail ɗin, ka sa email ɗin ka ƙara adding ɗin wani Gmail, sai ka yi me, ka yi protecting ɗin shi da kanshi da wannan. So ka tabbatar da cewa ka sa strong password kuma strong abubuwa, saboda duk abin da aka ce za a harka kuɗi na transaction tana da buƙatar security. So abin da ke so da aka yi, bayan ka riga da ka gama setup ɗin wannan account, lallai bidiyo na biyu da zan muku ko za ku ji na an cewar za mu yi amfani da USD wallet mu je mu siyo coins ɗin da muke so, mu zo mu ci riba da shi ko mu zama mu sayawa da wasu. Dan su tare da aka yi an ce wasu za su je siyo coins, sai dai wasu ne za su je siyo wasu, wasu ba za su iya siyo ba. Dole ne sai ka bata hannun wani kafin ka samu coins. To abin da za ka yi a nan gurin ba, ka bi procedure. Na riga na buɗe maka account kuma na gaya maka wasu dokoki da dama. Ka je ka setting, kai komai, kawai ka jira yadda za mu yi mu antaya mu je mu siyo coins a cikin wannan site namu. An riga da an tura mana sako a cikin Gmail. Duk saƙon da aka tura ma a cikin Gmail, abin da ake requirement a ciki, ka je kai confirming, ka yi duk abin da ya dace kai confirming. So bayan ka riga ka ma buɗe account, gani ka saka Gmail ɗin ka, su turo maka da confirmation. Lalle kai confirmation. In kai confirmation, kai komai, ka kwafa abin da duk ya dace a ciki successfully. Idan ka kwafe shi a ciki, to insha Allah da next video abin da zamu zan nuna muku ta yaya za mu je mu sa kuɗin mu mu siyo coins da za mu ci riba a cikin wannan application. Da haka a bidiyo na biyu mu kuma na ukun shi za mu nemo muku yadda za idan ka samu coin naka ya ɗaga, za ka siyar da shi da ya kuɗin su yigo maka account ɗinka, musamman yadda harkar Roqqu da Luno suke a da. So insha Allah dai ku jirace mu, ku bi mu bashin bidiyo na shawaran da za mu je mu nemo muku. Insha Allah za a kawo muku hanya latest ta zamani ta za ku samu yadda za ku yi siyo coins ko ku saida ba tare da kun shiga matsala ba. Arewa Computer sign out.